Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahli Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da sahiya kuma barka da ƙoƙari, sannu da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka. Ina muku jinjina ta musamman a game da wannan kuma ƙoƙari da kuke yi na yaɗa wannan manufa tamu na waye ma 'yan Afirka kai a game da abin da yake faruwa a game da siyasa ta duniya. Mu waye saboda 'yan Afirka sun sha wahala, sun yi bauta, kuma aka zo aka musu mulkin mallaka, kuma har yanzu ana ci gaba da musu mulkin mallaka. Kuma ɗan Afirka duk karatun da zai yi, to za ka gani dai wannan burbushi na halayya ta bawa iya da ita. To ita ce muke nema mu wayar da kan 'yan Afirka, duk karatun da zai yi ɗan Afirka, wannan baƙin tarihi da aka sa na bauta da aka yi, har yanzu ɗan Afirka iya da shi. Har yanzu in ya je gaban Bature, iya ganin Bature shugaban shi ne, shi bawan shi ne, ko gaban Larabawa da sauransu, duka wa'annan kamar yadda muka yi bayani duka fashin baki da nake a can baya. To don haka a yau a cikin wannan hili ba zai yi tsawo ba. Kamar yadda aka saba, kamar yadda nace muku ina cikin hutu kuma ina cikin tahiye-tahiye. Malam Kabiru shi na samu tunda na tafi har Najeriya duka cikin wannan gwagwarmaya da muke, shi ma na samu ya ziyarce ni, mun ga juna. Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi a game da ziyara da aka yi kuma aka ga juna. Na tafi har Kano. Tunda magana da nake muku a jiya ina Kano. Don haka kenan wannan gwagwarmaya a ko ina ne mu muke yin ta inda muka samu dama, kuma duk inda muka tahi wa'annan aƙida wannan tamu ita ce, ko a Nijar kin ko a Nijeriya, muke wayar da kan wa'annan 'yan uwa namu don su farka daga barcin da suke. To a yau ba tare da ɓata lokaci ba, ko da ba a samu da yawa ba sakamakon da na ce muku cikin hutu kuma ga gajiya ta balaguro da sauransu da ababe dai waɗanda ba za a rasa ba, za a takaita shi wannan shiri na yau. Insha Allahu zan yi tsokaci a game da wannan ziyara da na ga waɗansu ƙasashe guda biyar na Afirka waɗanda ba san ciwon kansu ba, Donald Trump ya convoke kinsu. Ya ce maza maza su zo. Wannan kamar convocation ce aka ba su suka tahi. Kuma kun gani fa yanda al'amarin ya kasance, irin kunyar da aka yi, irin walakancin da Donald Trump ya musu. Bayan haka za mu yi magana a game da shi wannan matsala ta UEMOA da ita da ƙasashenmu na AES, wanda AES tana nan su ne abin alfaharin Afirka a yanzu, waɗannan ƙasashe guda uku. Shi yasa nake cewa 'yan uwa, waɗannan ƙasashe a yanzu in muka saki aka samu tangarɗuwa, to ina gani Afirkawa fa sai dai mu ce ma incin kai bye bye. Saboda waɗannan yanzu su ne alfaharin Afirka. Niger ce, Burkina ce, Mali ce. Waɗannan su ne abin alfaharinmu. Su ne abin alfaharinmu. So waɗannan ƙasashe na Turawa, abin da yasa ba su so waɗannan ƙasashe su yi succeeding ko su yi réussir ko kuma su ga wannan ƙasashe tahiyar su ta tahi sun zama na daren dakam, saboda ga suka zama na daren dakam 'yan shekarun waɗannan duk sauran ƙasashen Afirka za su bi sahun wannan AES ne da gudu mutane za su shigo. Kuma a yanzu hakan ga akwai waɗanda suke zawarantan suna zawarcin waɗannan ƙasashe na AES. Kamar kun ga ƙasar Togo da ita da ƙasar Chadi, yanda Togo kun ga yanzu Eyadéma da yake ya ba da haɗin kai da ƙasashen AES, horon shi take nema ta kawo mishi matsala. A can da ba su taɓa Eyadéma ba, duk shekarun da ya iya taka constitution ba a demokrasiya ba su damu da shi ba. Amma a yanzu tun da suka ga iya kama ma ƙasashe na AES, yanzu kun gani dai irin fitinar da suka je suka haddasa mishi. Su ce to wannan gargaɗi ne muke maka a hirkinka. Wannan shine abin da ake yi a Togo, ku gane. To sai mu dawo a bisa kan UEMOA. UEMOA kun ga abin da ya faru a taro da suka yi a Lome, wanda juyin liddayi ne a cikin waɗannan ƙasashe wanda renon horon shi ne, wanda ita wannan UEMOA kin ita ce Union Economique et Monétaire Ouest Africaine, wanda su ne ƙasashe na renon Horanshi wanda suke aiki da sefa. To kowace shekara ana juyin mulki, ana juyin liddayi, juyin liddayi ne ake yi. Wannan ƙasa ita za ta ɗauki kamar harka na présidence ko wasu abubuwa na ci gaba da al'amuran. To yanzu ya zo wannan shekara, ya zo juyin liddayi ya zo hannun Burkina. To kuma hallo Burkina yanzu sun sake, ba Burkina ba ce waccan irin ta su Blaise Compaoré. Blaise wannan Compaoré wanda kun san shi, wanda 'yan Burkina suka kore shi da suka fara tada wannan harka ta neman su samu incin kansu na ainihi, suka kori shi Blaise. Tun daga shi aka yi ta juyin mulki, aka yi ta juyin mulki, har aka zo ga Ibrahim Traore, wanda a yanzu iya cikin wanda suke alfahari na Afirka, da shi da shugaban ƙasarmu Général d'armée Abdourahamane Tiani da Assimi Goïta na Mali. Wa'annan su ne yanzu shugabanni waɗanda suke da kima a Afirka, wanda a duniya tura mulkin mallaka in suka ji sunayen wa'annan guda ukun wa'annan sai gaban su ya faɗi. Ina gaya muku ku gane. Amma mu 'yan Afirka, saboda mu ba mu san kimar kanmu ba ne, to za ka gani har a cikin ƙasashen tura suna sayan wa'ansu ko daga 'yan siyasa ko daga 'yan bokon, 'yan boko aƙida, waɗanda bokon ma kawai da suka karanta bai amfane su ba, za ka ga suna yaƙal waɗannan ƙasashe. To wannan su ne alfaharin Afirka a yanzu, dan duk sauran ƙasashen Afirka bayu ne. Ka hudda mun waɗannan ƙasashe na AES guda uku, amma duk sauran waɗannan president na Afirka, to a gurin nasaru waɗansu kamar karnuka ne, ba su ganin wani kima su ko guda, ko guda, na gaya muku. Eh, kuma za su yi amfani da su lokacin da suke da amfani da su, suke da buƙatar su, lokacin kuma hallo da suka ƙare buƙatar su, suka ci amfanin su, daga ƙarshe su za su halakar da su. Yanda misali da dama kun gani wanda muka yi ta baku a baya a cikin fashin baki na yanda aƙidar turawa take a game da baƙaƙen fata, tunda a kullum suna ɗaukan baƙaƙen fata dabbobi, kuma suna da gaskiya saboda ƙwaƙwalen mu haka yake. Ɗan Afirka shi kana mishi yaƙi, shi kuma iya yaƙakka, kamar yadda kullum nake faɗi, kun san wannan magana ta ce kana yaƙi saboda shi. Mu yanzu ba gashi ba a Nijar kin yaƙin da muke da gwagwarmayar da muke, 'yan Nijar kin suke yaƙal mu. Eh, 'yan Nijar kin suke yaƙal mu, wanda ba san ba inda duniya ta sa gaba, kuma daga cikin 'yan boko aƙida su suke yaƙal mu. Amma gama garin mutane da yawa irin wannan fashin baki da muke ya shiga cikin ɓargon jinin su. Dan wallahi na ji daɗi musamman da na zo gida na ga masoya da mabiya da dama a nan waɗanda sakamakon wannan fashin bakin da muke sun fahimci yadda siyasar duniya take tahiya. To alhamdulillahi mun ci nasara sosai, kuma muna cin nasarar, kuma da yawa waɗanda suka gane irin wannan tahiya da muke ta Afirka, to kuma su ma suna tashi kuma hallo su ma su faɗakar bakin abin da su ma suka fahimta. Muna ƙara musu ƙarfin gwiwa. To UEMOA an samu hatsaniya har ta kai ga ƙasashen waɗannan namu na AES sun mara musu ƙyaure, suka ce to ku ma taku tana zuwa, kamar yadda aka huta aka yi exit daga CEDEAO, ko ba kun gane ba. To su ma waɗannan UEMOA kin ɗan lokaci ne kawai muke jiri, ina gaya muku. Wannan kuɗi na AES za su huto bi iznillahi ta'ala, su ne muke ta gwagwarmaya muke kokowa su huto, saboda a lokacin kuma za mu ƙara samun incin kai na ainihi. Saboda wannan shine in aka huddo kuɗin wannan wani kafcecen mari ne da za mu kafta ma Faransa. In muka kafta mata wannan mari, ba su ma ba za ta yi heta ta yi lahira insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Kuma AES suna nan suna ta ganin hanyar da za a yi kuɗaɗen nan in sun huto su yi ƙarfi, kuma ba za a samu a yi hijacking kinsu ba ko a yi sabotage kinsu. To shi yasa duk abu na gari kuma sai ka yi haƙuri, sai an ɗauki ɗan lokaci ana nazari da masana na wannan fannin na tattalin arziki, in ya so a gani ta ga hanyar da za a huto wanda Faranshin ba za ta koma ba ta cuce mu a game da abin nan, tunda akwai ƙasashe da suka yi wannan da suka huta daga sefa, Faranshi ta musu makirci da dama, kamar irin su ƙasar Gini a zamanin Sékou Touré, kuma da akwai ina gani wace ƙasa ce ma ta huta ta daga sefa ta wannan afire, kuma hallo ta dawo sefa, Faranshi ta je ta kama mata fobi aka yi ta wannan. To kenan dole sai mun ɗauki matakai da dama, sai mun ɗauki matakai da dama na ganin matakai na tsaro yanda ba za a samu ba a yi wannan, a yi sabotakin ita monekin da zami. Saboda AES yau in ta huddo mone, monekin ta a Afirka za ta kasance mone mai ƙarfi, saboda mi duka muna da ababe waɗanda za sa monekin mu ta yi ƙarfi ko kuɗin mu yi ƙarfi. Saboda mi? Saboda kuɗi menene kuɗi? Shine zinariya, shine Petrol, shine gas, shine kaza, shine kaza. Mu kuma muna da su kenan, tunda cinikayya ne ake yi, kuɗi yayi ƙarfi. Abin da gare ka gwalgwadon yadda za a sayi abubuwanka da kuɗaɗen naka. To mu kuma muna da ababe wanda duniya take so, kenan kuɗin mu zai ƙarfi insha Allah. Kuma ba za ka samu ba économie mai ƙarfi, dole sai ka samu kuɗinka. Kuma ƙasa ba za ta samu incin kanta ba, dole he ya kai da kanta tana buga kuɗin kanta da kanta. Yau kun ga naira a Najeriya da ake cewa naira ba kuɗi ba sai an canza. Kamar jiya da na tafi Najeriya, su ne tunda in ka canza za ka gani dole ne an sa maka ko a cikin ɗan buhu ko a cikin wata katuwar leda. To kun ga yanzu da ake cewa naira ba kuɗi sai an canza ba, me yasa Najeriya a Afirka take c'est une puissance économique? Saboda tana da kuɗin kanta. Kuma shine kullum nake jinjina ma Yakubu Gowon, saboda Yakubu Gowon an da shi ne president kin Yakubu Gowon shine ya huddo ya ce ma gashi da suna Obafemi Awolowo, tunda shi wani economist ne, ya ce ka je ka huddo ka kirkiro kuɗi na Najeriya. A lokacin 'yan Najeriya sterling pound suke aiki da shi. Shi ne ake ce ma pound, da pound suke kashewa, suna renon Ingila. To daga wani ya zo ce a to kenan bamu da inci, ya ce maza maza, ya ce maza mu je mu kirkiro kuɗin mu, suka kirkiro. Kuma aka yi nationalizing kin shi gashi da suna mai na Najeriya, shine NNPC, aka yi nationalizing kin shi. Kun gani duka wannan an da Yakubu Gowon ne. Shi yasa kullum nake dora Yakubu Gowon a saman balance a cikin president na Najeriya. Nace ba a mishi ba adalci a cikin yanda zaka je in ana faɗin president na Najeriya wanda suke da farin tarihi, sai ka ga Yakubu Gowon wani shi yake ma ya mutu in ba da ECOWAS kin nan ba da aka zo aka kawo shi kaza kaza, wa'ansu sun mamance da shi. To akwai abin da yasa wanda ba za a shiga ba cikin wa'annan yanzu abubuwa. Ni na san da ababen da suka sa, saboda yanda na san siyasar Nijar haka na san ta Najeriya. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. To don haka wannan abu ne mai kyau yanda 'yan AES suka mara ma su waɗannan 'yan UEMOA kin kyaure, tunda wannan kin da aka ce za a bada president kin na rikon wannan liddayi ya zo bisa kan Burkina Faso. To kuma aka ce he an bi aƙida ta horon shi, horon shi ko ta sani da ita da AES yanzu kare da musa ake. Babu yanda za a yi Burkina Faso ta riƙe wannan liddayi kuma hallo horon shi ta yi tasiri kenan kare wannan gashi da suna wargajewa sefa ne. To daga haka ababen suka Alassane Ouattara suka shigo, tunda shi dama Alassane Ouattara kun sani daman karen farautar horon shi ne, yaron Macron ne. To don daga nan aka fara wannan kawai shikenan Burkina ta tashi, Mali ta bi ta. Kun san ai mu ma ai Nijar ai kun sani, tunda kun gani homu turawan wannan yanda suke tsoron mu ma a cikin wannan ƙasashe na AES, ina ga sun yi tsoron Nijar da kowa, tunda a yanzu daga ka zo ci 12 yanzu za mu maka, kana zawwa ka kama wata tangarduwa yanzu Général d'Armée Abdulrahman Tiani zai ce to Allah ya raka taki gona. To wayannan sun sai da rayuwarsu ne a cikin wayannan tun ƙasashen ukun wannan, tun da aka bada independence ba wayansu wanda suka yi kasa da rai kamar wayannan sojoji guda uku namu, musamman Général d'Armée Abdulrahman Tiani. Tun independence da aka bada Niger, irin addabar da horon shi ta mu, irin yanda horon shi ta na ƙasar da mu wanda ya kai hal ake cewa mu ne kuta a duniya. Sakamakon horon shi ina ga tahire na a cikin ƙasashen mara tare na tahire na wannan Niger. Ku diba uranium kinmu, kusan shekara wajen 60 suna exploiting kin uranium kinmu, amma ku diba ku gani ƙasar ma da ake ɗauko uranium Arlit, ku je ku gani bayan cancer da ta kansa da ta kashe mutane, babu abin da horon shi ta yi, ko da ɗaya mai kyau babu, komi babu. To kun gani da Général d'Armée Abdulrahman Tiani ya zo ya ce ku tafi Allah raka taki gona, kuma daga ƙarshe ta kai mun ƙwace ma ta zama tamu. Wane mutum in ji mutuwa. To wannan sai soji, kuma sojin ma ba kowane soji ba. Tunda akwai soji cikin soji, kuma ko a cikin 'yan farar hula a ce 'yan wannan akwai maza a iri-irin mu, ai kun san maza ne ko. To irin wannan aƙidar wannan mu ta neman incin kai ita ta sa mu cikin wannan gwagwarmaya. Ba yau ba ke siyasa a Nijar, da yawa kuma daga cikin 'yan siyasa mun san da yawa, kuma da yawa magana wanda nake sun sani, amma ba mu taɓa ba shiga cikin waɗansu abubuwa saboda mun san ba aƙida ba gare su yawancinsu na vision wanda za su yi na al'ummarsu ko na neman ƙimar al'ummarsu. Sai a yanzu da muka ga ga masu yi da gaske muka ce to za mu tafi tare. Tamu ta zo ɗaya kenan ko?
To Allah ka sa mu dace, kuma Allah ka taimaki waɗannan ƙasashe na AES da duk waɗansu makirai da suke nema su ga waɗannan ƙasashe sun rabu. Kal Allah ba su sa'a. Kuma Allah ya kare shugaban ƙasar mu Général d'Armée Abdourahamane Tiani a game da gurin da yake so na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta tun independence. To wannan shine, wannan mataki ne na farko na huta daga sefa. Wannan mara musu kyaure da suka yi a gurin wannan taro ya faranta ma duk wani mai son neman incin kai rai. Ya faranta mini rai, ni dai matuƙa ya faranta mini rai. Kuma dama abin da ne muka yi ta kiraye kiraye can baya muke cewa, to kuma yanzu abin da muke so, babban abin da AES za su mumu shine su ƙirƙiro mana kuɗin mu, wannan kuɗi na bauta su fita su bar shi. Sunan sefa kin ma suna ne wanda ya zo daga bauta. To wannan shine sefa kin ita kanta. Kenan muna fatan nan zuwa ɗan lokaci, insha Allahu, mu ji wani babban albishir, kuma insha Allahu, in Allah ya so yarda za ku ji babban albishir. Amma ana bisa kan hanya. Kuma Allah ya kare mu daga makircin na horon shi a game da waɗannan kuɗaɗe da muke so mu huddo, bi iznillahi ta'ala. Allah ya kama ma waɗannan ƙasashe na AES. To sai mu dawo a gurguje, kamar yadda na ce muku yau shirin takaitacce ne zan yi a game da wannan ziyara da muka ga Trump ya aika goron gayyata ga waɗansu ƙasashe guda biyar na cikin ƙasashenmu na Afirka, ya je walakanta su a White House, ya walakanta su. Yanda dai kake gani dai, mai gida da bayin shi, ya baje a saman kujera, bayin shi guda biyar suna bayan shi. Kowa in ya zo kawai menene iya karkarwa ma ke magana a gaban Trump. Tunda akwai wannan shi, ina ga wannan na Mauritania kin, wannan Janjaweed kin nan ya zo, waye sunan shi, Ghazouani yake ko wannan, ya zo nan iya karkarwa. Iya la Mauritanie c'est un petit pays, c'est a small country. Magana ma iya yi, iya ɗauke lumfashi saboda ya zo gaban Allah shi. Saboda irin waɗannan in suka zo gaban Trump, Trump daman da yake mutum ne mai turji. To mu da yake muna raye a cikin su, ka gani gaban Trump ba, Trump ya yi kaɗan ya sa ni wani karkarwa. To amma mutanen mu yanzu irin wannan president kin namu na Afirka, ka kai su gaban nasaru karkarwa suke yi. Saboda suna musu ƙwarjini da yawa. To amma kuma akwai abin da tasirin abin da yasa suke jin tsoron su. To kuma hallo kai kuma da kake cikin su, ba yanda za a ni in ji tsoron wani nasara ko wani, tare da su nake shekara da shekaru, tare nake aiki da su. Kenan me zai sa in ji wani tsoron wani nasara? To wannan kenan, mu daga nan ma irin yanayin tunaninmu ya sha bambam da na sauran 'yan Afirka waɗanda suke a gida a zamane ba su yi yawo ba. Yawo kuma shi kaɗai ma wani ɓangare ne na ilimi na rayuwa ta duniya. Wani ɓangare ne na ilimi, musamman kuma in kana yawon kana la'akari da abubuwan da suke faruwa inda kake zuwa. Tunda ba kowa ba yake yawo kuma ya amfana da yawo ko na buɗe ido ko na ilimi ko na menene, ba kowa ba. Wani zai je can zai shagalta a bisa kan wani abu na shirme. To amma mu da muke can ma Amurka mun cakuɗu sosai siyasar Amurka, mun shiga ciki, mun gane abin da yake faruwa a ciki. Shi yasa duk wani irin wani fashin baki na siyasa kamar irin na Afirka da wani bai ba mu wani wahala. Saboda a Amurka ana ake toya komai. Duk wani makirci na duniya ana ake toya shi. Duk wata decision kuma da za a ɗauka na a cuta ma wani ko a wannan kin wani, daga nan dai za a ɗauke ta. Don haka Trump ya more sosai. Wannan inda suka san ciwon kansu ne, ba za su je ba ma. Da aka ce ya ba da goron gayyata, na ce kash, zuwa za su yi walakanta su. Yanda ya walakanta Ramaphosa, shugaban ƙasar South Africa da ya tahi. Ba kun ga ba yanda ya so ya walakanta shi a cikin gashi da suna kamar yanda suka yi da Zelensky? Amma Zelensky bai yarda ba. Trump ya so Zelensky ya ƙyale shi, amma Zelensky ya kiya. Saboda shi nasara ne, ba zai yarda ba. Amma baki zai riƙa sadda kai ne, iya kaskanta kanshi, iya soshe-soshen kai da sauransu. Tunda ya ga ya zo gaban ubangidan shi. To wannan esprit kin ne muke so mu tahi, mu yi decolonize kin wannan irin wannan pensée kin na mutanen mu wanda suke tsammani wasu intellectual ne a nan ƙasashen mu, ga sanan za gani ya en tant qu'intellectuel, en tant qu'intellectuel. Kai co, yanzu ne suke ba mu wahala, amma muna ta maganin su insha Allah. Allah ka sa mu dace. To kun ga yadda Trump ya wulakanta su. Iya zamne, Trump ya isa yanzu ya zo da gaban Putin, shi ya zamana Putin iya tsaye? Ai bai isa ba. Ko ma wannan yaron na Saudi Arabia bin Salman, ba kun ga yadda yake jinjina musu? Ba kun ga yadda yake zuwa ƙasashen Larabawa iya zamana iya cewa kuɗi gare ku, waye gare ku, kaza kaza? Kuma Trump ai tun da aka zaɓe shi ai na gaya muku abin da zai yi. Ko ba haka ba masu bibiya ta? Yaya? Lokaci ya bani gaskiya ko bai bani gaskiya ba? Ai diya da suka tashi ba su san Trump ba. Ni ba na san waye ba Trump. Na san siyasar shi.
Trump c'est un président transactionnel, kamar yadda na gaya muku. Président ne ɗan kasuwa ne, babu ruwan shi. Wannan kin ma da ya kira su ai ba na abu ba ne, akwai abin da yake nema a gurin su. Kamar yadda aka je ya ce za a sasanta tsakanin Rwanda da Congo, menene yake cewa? Rare earth shine wannan ƙasa da gare su, kamar wani uranium, kamar wani ore, gashi da suna gold, shine kamar wa'ansu lithium, kamar wa'ansu duk abubuwan da yake nema ne. Ko kuma base militaire da wani mi pour des positions stratégiques, kamar irin na Mauritanie, wanda akwai base militaire américaine tana can a Mauritanie, wanda saboda mi? Saboda su kama Mali matsala, saboda shi aka sa su a can. To wannan haka ne. Shi kuma kun gani akwai su wannan, shi ma Senegal menene? Ai ana gani suna dan alaka alaka, suna da frontière da Mali. Duka wannan abubuwa ne na géopolitique da géostratégie da aka gayyace sun. Wannan ba banza ba ne, ai mashawartan shi za su ga mai Trump il n'est pas fort politiquement, ba harka siyasa bai sani, shi dan kasuwa ne. Amma wanda suke entouré, ai ko yanzu da ake cewa minister ko wani waye waye, gani shi bai san ba ma komi, amma abin da za a yi SG ne yake yi ko wasu abubuwa, ya les cerveaux autour de lui. Shine kuma ake cewa un bon président dole ne il doit être entouré par des bons conseillers. Kenan in kai abin da yake président ya tsaya shine conseiller na kirki, conseiller waɗanda za suke da hangen nesa kuma suke ƙwararru a bisa kan siyasa ta duniya, sun san ababe na ciki da na waje. Za su ce kaza in aka yi wa za a samu matsala, kaza in aka yi wa za a ci nasara, saboda tarihi ya gwada ko kaza ko irin mentalité kin yan kaza. Wannan shine. To amma yawanci na 'yan siyasa abin da kawai kamar ake cewa na abu ya rima a sha kiɗa. To wayannan shugabanni na AES suna da waɗanda suke ba su shawara, mashawarta na kirki. Kuma kamar iri irin muna cikin mashawarta, in ma ba a yi officialiser mu ba, in muka gai musamman mu wanda suke wannan gashi da suna shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdulrahman Tiani iya ɗaukan shawara. Duk shawarar da mu muke ba da daga nan za ta isar ma shugaban kasa, kuma hallo duk abin da aka faɗi za a ɗauka. Ka gani, duk abu na ci gaba za a kawo shawara, kuma za a diba a yi analyzing kishi, a yi analyse, kuma a gani a ce to wannan abin shawara ce mai kyau, sai a ɗauka. To haka insha Allahu waɗannan ƙasashe na AES bi iznillahi ta'ala, wannan aƙida da suka ɗauka ita kaɗai za ta hudda irin wannan ƙasashe namu na Afirka daga ƙarƙashin mulkin mallaka. To kaga, kun ga Trump ko kurɓi da zafi ya sha ba zai gayyaci ba waɗannan presidentin namu guda uku ya ce su tayi White House su zo su zamana, ya zamana su suna tsaye. Ba za su, in ya zamana sai dai kowa a zamana. In ya tsaya, tunda ai wannan photo kin da ake yi, même les photos da ake Amurka, akwai specialist na wannan photo kin kadai za a yi analyse kin shi, da geste kin Donald Trump, da magana da zai yi, da handshake yanda zai ba da hannu, duka sai an koya mishi, sai an gaya mai ga yanda ake yi, sai akwai protocol da sauransu. Haka ake yi a can, komi da komai. To wannan haka ne. Déjà wannan photo kin da aka yi, les photos la wannan photo de famille kin da aka yi da Trump da waɗannan les cinq statuettes là da aka yi, les marionnettes da suka zo bayan shi suka zamana, dama wannan c'est organisé, haka za a walakanta su saboda kamar a yi abin da zai gwada ga maître nan da bayan shi. To haka aka yi. Ai da Zelensky abe ba haka iya zamana, Zelensky iya zamana suka yi saboda nasara ne. Zelensky ba zai raba da haka nan. Ai bai isa bai kira Putin ko Kim Jong Un ya ce su zo, ko Xi Jinping ya ce su zo, a shi ya zama ne su su yi tsaye. Ai bai isa ba. Ai ko wani da suke zuwa wani les rencontres abin ne ko a tahi wani sommet da sauransu, ai kuna ga kowa a tsaye ne yake a ɗauki photo de famille. To wannan ba a taɓa bayin shi a walakanta wani shugaban ƙasa kamar yadda Trump ya walakanta waɗannan les cinq présidents là. Kuma su in sun san ciwon kansu ba za su ma je ba gayyata Trump. Trump fa first term kin shi, riƙon ƙwarya shi na farko da yi, ya ce 'yan Afirka, ya ce c'est des pays de merde, ya ce wannan pays de poubelle, haka ya ce musu. Ya ce su ne, ya ce shit hole country, shit hole country, banana republic. Ya ce wannan su kawai c'est des trash. Haka ya ɗauki baƙi Trump, ina gaya muku, c'est un grand raciste. Ɗan ƙabilanci ne na fitar hankali. Tun da aka zaɓe shi muka gaya muku ga abin da zai yi, ba yaƙi da zai tseda. Ba zai tseda ba Ukraine, ba zai tseda ba Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya bai ma isa ba, saboda Yahuda su suka kashi iko. Bai isa ba. Duk abin da kuka ji an ce a waye ya ce ayi kaza kaza da Iran, yaudara ce, kuma Iran ba za su yarda ba. Wannan duka na fashin bakin a baya. Duk wanda suke so su bibi bayan duka fashin baki da na yi bayan an zaɓi Trump, abin da zai yi. Abin da na faɗi zai yi shine ke yi a yanzu. Saboda ba yau ba na san aƙidar Trump, na karance shi. Akwai wata nièce kin shi, yalwan shi ce, har littafi ta rubuta a saman shi. Kuma shi da yake cewa "Make America great again", a'a, "Make Trump great again" dai ne. Shi ba wanda Trump yake so sai kanshi da 'ya'yan shi. Ko Amurka bai santa. Amurka yanzu tun da ya hau, économie kin Amurka ya yi ƙasa.
To yanzu shine yake ta nema duk wata hanya da sata da wane ne da yaudara. Musamman 'yan Afirka ya san suna ɗan jin tsoro-tsoron fararen fata, musamman Amerika, daga an ce wani kawai gani yake mutuwa ce. To haka ne. Dan wannan shine walakanci da Trump ya ma wa'annan les cinq marionnettes là da suka ta yi, wa'annan su Diomaye Faye da waye waye suka ta yi, aka ya walakanta su. Kun ga abin da ya ma Ramaphosa, ya kirawo shi ya zo yake cewa a ƙasar ka kai waye kana bambancin kabila, shi kuma gashi a nan cikin America iya bambancin kabila, a gaban shi ake kashe baƙaƙe, bai taɓa zawa yayi wani message à la nation kamar yadda Obama in an yi wani grand événement ko wani mai huto ya message à la nation. Duk da Obama ma wai ba na raba da siyasar Obama. Obama shi da kanshi baƙaƙe na Amurka sun tsane shi da yawa sakamakon kashe Gaddafi. Da hannun shi aka je aka, kuma shi ma il n'a pas le choix. Babu yanda zai, dole sai ya je yayi wannan. Saboda shi ma ba shi bai ke ikon Amurka, ba shugaban kasa bai ke iko. Akwai wanda suke iko daga ƙasa. Su ne wanda ake cewa deep states. To wannan shine mu gane da wannan. Mun ga dai yanda ya walakanta su, kuma daman na san haka za ta kasance. Haka za ta kasance. Tunda suka za su tafi, na ce to wannan bayan Allah sun tafi su sha wani walakanci. To kasashenmu na AES, wannan fafutukar da muke mu huta daga irin wannan kaskanci na ƙalƙashin bauta. Shi yasa ai ko Amurka a yanzu tana taka tsantsan da irin ƙasashen wannan na AES. Suna so su yi alaka da mu, amma sun san mu mun gane wa kan mage ya waye. Ba mu ce ban mu haraka da ko wayannan ƙasashen ba, a'a, za mu yi haraka da su, amma ba irin ta da ba. Ba irin ta da ba. Waɗanda suke cewa a ku kowa ku ce tahi, kowa ku ce tahi, duk wanda ya zo zai cuce mai tahi, kowane ne shi. Wannan kusa a kanku. Malam Bubakar, ku kullum buku ba da shawara, sai dai kullum ku riƙa yabo an ce a koruwa ne, a koruwa ne, on peut pas vivre en autarcie. Non, non, non. On va pas vivre en autarcie. Mais on va pas accepter de continuer comme avant. Yanda ake cutar mu, ba za mu yarda da wannan ba. Wannan ita ce magana, ku gane da kyau. Ta Allah sa mun gane. Dan haka Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe namu na AES su ƙirƙiro kuɗinsu. Kuma wannan abin da suka ma UEMOA, ni dai ya faranta mini rai. Kuma da duka 'yan gwagwarmaya masu kishin Afirka, masu kishin Afirka ta samu kafar zama, ya faranta musu rai. To Allah sa mu dace. Kuma 'yan Afirka mu san ciwon kanmu. In baka san ciwon kanka ba, to kai kuma aka ce titin da ya sayi ruwa, aka ce zai sha menene, titin da ya sayi miye aka ce zai sha kashin ruwa, ko aka ce tsuntsun da ya sha ruwa shi ruwa zai daka ko. To don haka wannan shine magana. Amma mu tafarkin da muka ɗauka na neman ƙiman ƙasashenmu, Allah kuma ya taimake mu. Kuma Allah mu maganin horon shi da karnan horautarta da makirai na ciki da na waje a waɗannan ƙasashe na AES. Waɗanda suke Nijar su ma kullum muna addu'a, duk waɗanda suke nema su kawo wai, a wanda suke nema su ga wannan tahiya tamu ta lalace, to insha Allahu wallahi in Allah ya so rabu za su gani ba. Duk wanda suke wani rubuce-rubucen su na harkar wani wane ne, ko yanzu da aka kullum sai sun samu abin da suka kama, yanzu an zo a waye za a ba 'yan wannan majalisu na shawara da aka yi, waye waye kaza kaza, ga wani waye an yi wane ne kaza kaza, waye ya mutu, waye ya holko. Kuna yi ne kuma hallo bayan Allah diya suna ganiya, su ma muna faɗakar da su, suna ganiya, suna farka. Tunda muka zo wannan abin da muka ɗora ma kanmu ne, kuma shine muke yi a yanzu. Da yawa muna waye musu kai kuma suna ganiya wallahi. Waɗanda da 'yan siyasa suke zuwa ko in su zo, za mu waye musu kai. Wallahi ba wata tahiya da za ta hudda mu, musamman 'yan Nijar, in ba wannan tahiya ba ta CNSP. Wallahi mu tashi mu tsayin daka. Wannan duk waɗansu matsaloli da ake gani za su kare. Ai Faranshin ce duka ta samu cikin wannan. C'est des bonnes guerres su da suke yi Faranshi. C'est une guerre économique. To shine suke yi. Duka wannan abu na ta'addanci da suka kamo mu don su gurfanar da tattalin arzikin mu ne. Duk waɗansu abubuwa da suke yanzu na yunkuri su gani dai an ɓata tahiyar, su sayi wannan ɗan wannan wanda suke hawa yanar gizo, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan, a yi kaza kaza, a kawo confusion a sa. Waɗannan duka Faranshi ce take sayan su. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa 'yan ƙasa mu gane muhimmanci na wannan tafiya da muke na neman ƙimar ƙasashenmu. Saboda wannan ita ce wata sa'a da Allah ya bamu, wanda in muka kuskure to za mu yi nadama, kuma ba ma fatan haka. Duk wani abun da kuke gani a yanzu akwai tsanani ko ba a yi ba wannan, to insha Allahu zuwa gaba daɗi zai zo. Ba a taɓa yin gwagwarmaya sai an sha wahala. Ba a taɓa ba samun incin kai kawai a tubus. Duk ƙasashen da suka samu incin kai sai da suka wahala. Ku je ku gani. China ya kai a da daga can Aka sa su cikin yunwa, aka sa su cikin wane ne, ya kai ba irin dabbar da 'yan China ba su ci, ɓera ci suke, kadangare ci suke, ba abin da a China ba a ci. Suka tashi tukuru suka yi aiki. To a yanzu a China ita ce ka sa ita ce premier mem za a ce economy, wani gashi da suna sur le plan économique. A China ita ce sahun gaba a bisa kan tattalin arziki, ita ce sahun gaba, ta huce America. To wannan shine takunkumi ba irin wanda ba a sa ma ba Cuba. Amma Cuba a yau in kana neman the best doctor, le meilleur médecin au monde, c'est des Cubains. Suna ciki da su da 'yan India. An sa ma Cuba takunkumi tun da Castro ya zo. Castro wace gwagwarmaya ce bai yi ba, hal Cuba kin ya barta da shi da ɗan uwan shi Raul, amma sai da suka cimma guri, kuma har a yanzu suna ƙarƙashin embargo. Sun mutu ko sun rayu? Sun rayu. Amma suna da kima ko ba su da kima? Suna da kima. To don haka gwagwarmaya ba ta ragwagi ba ce. Gwagwarmaya dole sai an ji jiki, amma kuma daɗi a gaba yake. Amma mu 'yan Afirka ba mu iya wannan. Daga an yi shekara ɗaya, biyu, uku sai a ce a an gaji. Shine yanzu 'yan ƙasashen mu suke, a harkoki sun tsaya, mu bin mu gane Alhaji Bubakar wannan harkokin mu ni wa kullun gani ake mu ne kin wannan kin mata ake yaya mu bin mu gane abubuwan na kullun ku ce kaza. A'a, ba to gaugawa aka ce aikin shedan ne. Kuma aka ce wannan gashi da suna duk abu wanda kake so na kirki to sai ka wahala. To dole sai mun sha wahalar wannan. Wannan ai su ne suka samu ciki. Har yanzu muna ƙarƙashin takunkumi ƙasashen AES. Takunkumi da dama Niger muna ƙarƙashin shi, har yanzu ba mu huta ba. Ko makamai a da da muke saya, ƙasashen wani za su kewa su ce ka a ba mu makamai saboda a ci gaba ana gurfanar da mu. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasashen mu, kuma Allah ya sa waɗannan 'yan ƙasashe namu su gane maƙiyan mu don mu tashi gaba ɗaya mu haɗa kanmu mu yaƙe su. Babu wata ƙasa da ta yi revolution ba ta sha wahala ba. To mun ce revolution muke yi, to kuma revolution kenan akwai sacrifice kin da za mu yi, kuma sacrifice kin na duka 'yan ƙasa ne. Sacrifice kin bai samuwa sai da haɗin kai. Rabuwar kai ba za ta taɓa gada mu alkhairi. Kuma duk yanda za a yi wannan ɗan Afirka shi ba za ka yi daidai da shi ba. Kowane ne ya zo yanzu za a ce bai yi ba daidai. Ka ɗauka Niger, duka abin da yake faruwa. Lokacin da Bare ya zo, Bare iya nema ya hudda mu daga cikin ƙangi na wahala. 'Yan siyasa suka yi ca a bayan shi, aka ce ya taka constitution, waye waye, ya yi hold up electoral, wane ne wane ne. Horon shi ta zo ta yi utilizan wannan da wannan, aka je me ya faru? Tanja iya so ta zarce. Muka huto muka kama muka ce eh, wannan tazarcen shine alheri. Aka zo aka yi combatar mu a tazarci. To a yanzu ba za mu yarda ba. Yanzu insha Allahu da yawa masu hankali wannan da na kawo muku misali guda biyu sun ɗauki darasi. Duk yanzu sai dai a riƙa tarihi na Bare, ana Bare, Allah sarki Bare dan kishin ƙasa ne, ya so ƙasar shi. Allah sarki Baba Tanja, kaza kaza. To haka ne. To kal mu kasance kullum ba mu ɗaukan darasi daga tarihi da ake da ya huce baya. Dan Afirka zai ta karanta histoire, ya ta karanta histoire, amma ba zai amfani da histoire ba dan ya kuɓuta daga sharrin da ya samu kanshi a can baya. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga duk da gajiyar dai ina gudun ka in yi minti 30, amma yanzu gashi na huce minti 30 kin. To Allah sa mu dace. Gaskiya ina jinjina ma waɗannan ƙasashe namu na AES a game da wannan yanda suka yi wannan ƙoƙarin wannan na neman incin kansu, kuma a yanda muka gani dai sun mara ma ita wannan UEMOA kafin su yi exit, kafin kwata-kwata ma su huta su bar UEMOA kenan da suka bar CEDEAO, kuma mu huddo kuɗin mu na AES insha Allahu. Kuma muna jan hankalin 'yan Afirka mu san kimar kanmu. Waɗanda suka je aka walakanta su suka saya. Ni ko kai ce babu daman na san abin da za ta kasance ne da su da Trump. Dan na san waye Trump, kuma na san abin da zai musu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shedan. Dan haka a tashi 'yan Nijar mu farka daga barci. Wallahi summa tallahi wannan ita ce wata dama da muka samu nan da shekarun wannan 5 bi iznillahi ta'ala, in muka haɗa kanmu muka kama ma wannan jagoranci na General Darme Abdulrahman Tchiani, wallahi ƙasar mu sai ta kasance gagarbadau, sai ta kasance zakaran gwadin dahi a cikin Afirka, ba Afirka ba, a duniya ma. Allah ya ba mu arziki. To arzikin wannan in muna so ya amfane mu sai mun haɗa kanmu. Duk wata gaba da wani ƙyashi da wani baƙin ciki mu hudda shi in muna so mu ci gaba. To zan dakata daga nan. Allah ya sa mu gane, Allah ya haɗa kanmu 'yan Nijar.
Mu tashi mu san ciwon kanmu. Rabuwar kai wallahi ba za mu ga alkhairi ba, wallahi. Don haka Allah ya sa wannan saƙo ya kai zukatan waɗanda suke da sauran basira da sauran kishin ƙasa, kuma ku ci gaba da faɗakarwa. ‘Yan uwa, mu tashi, wallahi mu haɗa kanmu, mu tashi mu kama ma wannan gwamnati, wallahi shi kaɗai ne zai hudda mu. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.